A tafiyarsa ba irin ta sauran halittu ba ce. Kamar yadda ya kawo mana yake cewa wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadin wa anzala abdan kana fiha wa zayahi. Daga nan yace ataitu baitillahi, in je ɗakin Allah, in ziyarci ɗakin Allah, ya asada in yi sayi wa qasdi, amma babban manufa ta fa ba wannan bane. Babban muradi an ara manzilan nazala, in ga wajen da manzan Allah ya sauka. Kai, wai anya ka taɓa jin masoyi cikakke irin wannan? Maulana, ina ƙara faɗa mana fa, har yau wallahi babban muradin mu nan ina faɗi, amma har mu ma muradin mu haka ne. Wallahi yau ga ka cikin haji, babban muradin ka a ɗauke ka amma hoto ko ai kaza, kana jin shi. A'a, bayan na ziyarci ɗakin Allah, sa'annan in jawo in je nan, in je Badar, in je Uhudu, in je kaza, in je kaza. Kuma za ka samu galiban yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa mana, mun samu tarihi da dama cewa akwai inda wasu shehunai sun sauka suna tare da Shehu Ibrahim a cikin haji, suna sauka Madina, ko da aka doshi raudar manzan Allah, ko da aka hango kubban masallacin manzan Allah, sai aka ga yanayin Maulana Shehu Ibrahim yana canzawa, yanayinsa yana canzawa, idanun suna yin ja. Waɗanda suka riƙe shi da yayi ƙarfin, saboda ƙarfin ruhin Maulana Shehu Ibrahim zai doshi masoyinsa, nan ya watsar da su, ya nufaci manzan Allah yana salati. Ya gaya muna lokacin da ka doso hanya za ka nufaci manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, litanzil anil akwar, ka sauka saman kowane sirdi, mota ne sauka, in kana kan wani abin hawa ne ka sauka, in ma takalmi kake ka cire takalmin, ka cire takalmin, ka tafi ƙasa. Wannan yana daga cikin ladabin ka sauka gari soyin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ka yi tafiya da takalmi. Wallahi Maulana, ko ni nake cikin garin Madina sai na koyi da Shehu Ibrahim, wallahi ba zan tafi da takalmi har in bar ƙasar Madina. Wallahi ba zan tafi da takalmi ba don in yi koyi da masoyin masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zam cikakken masoyin manzan Allah, ka zam cikakken mai koyi da Shehu Ibrahim. Litanzil anil akwari, don Allah ka sauka daga saman, ka sauka daga saman sirdi, wamshi, ka yi tafiya ta karruman don girmamawa ga manzan Allah. Idan ka isa gidaddajin manzan Allah, tumar rigu kaddan, ka murzi kundukukinka bin rubu'i a gidaddajin manzan Allah, wa baligi Maulana, ka kai matuƙa. Kar ka je wai kai haka wai ka shashshaka, no, a'a, ka turmuza hancinka haka, ka murza, ka murza, ka shashshaka, ka ji daɗi, ka shashshaka, ka ji daɗi. Yana faɗa muna fashakin li zakal azmi warkab shamillatan fatudni ka min badaha amma kana qasiya waidini ka min ardil habibi rasimuha tumarrigu kaddan bidarihi munajiya fasidiqun wa siddiqun jalisaka ba'da za shahidun fadibtan nassa lin nafsi shafiya.
Saka mana.
In ka nan ana koya ma in ka shiga cikin garin Madina ta yadda za ka bi, ba wai irin garin ku bane yadda kake tafiya ka je anguwar su wannan, ka je anguwar wannan, ba irinsa bane. Ka gane ka zo garin da babu irinsa duk duniya, ka zo garin da babu irin shi duk duniya. Madinatu khairul khalqi daibatu a azamu biladi ilahil alamin wa abkam. Ka gane ka zo gari tsarkin da ake a cikinsa ne ake wa tsarki tsarki. Ka gane ka zo garin da ba a ɗaukar zunubi. So saboda haka kar ka yi ɗabi'a irin wadda kake yi a garinku. Ka gane duk wani al'amarin ka zai canza. Ladabin ne ake koya mana, mu ba mu sani ba. Ana koya mana ga yadda zamu. Shehu Ibrahim yake cewa fasha killi zakal azmi war kabsha millatan fatudini ka min badaha amma kana qasiya wa yudnika min ardil habibi rasimuha. Saurin taguwan nan, saurin wannan taguwar, wa yudnika min ardil habibi, zai kusanta ka ga ƙasar masoyi. Wa yudnika min ardil habibi rasimuha, idan ka je tumar yigu kaddan biddarihi. Don Allah ina baka shawara, in ka isa raudar manzon Allah, ka ho murza kundukukin ka, ka shashshaka. Tumar rigu kaddan biddarihi munajiya, ka turmuza hancinka kana mai shashshaƙar raudar manzon Allah a nan wajen. Fasidiqun wa siddiqun, fasidiqun wa siddiqun, Annabi Muhammadu da Sayyidina Abubakar Siddiq, Annabi Muhammadu da Sayyidina Abubakar Siddiq, su za su zamo jalisaka.
Abokanan zamanka. Don Allah, me yafi wannan daɗi? Ga Annabi Muhammadu, ga Sayyidina Abubakar Siddiq jalisa ka ba da za shahidun, bayansa akwai Sayyidina Umar shahidun. Fa iftan nasa, sai ka daɗaɗar da rayuwarka, lin nafsi shafiya, kana mai samun waraka ga rayuwarka, ga ita nafsunka, ga rayuwarka. Ga Sayyidina Abubakar, ga manzon Allah, ga Sayyidina Abubakar, fasidiqun wa siddiqun jalisa ka bada za shahidun, fadittan nasa lin nafsi shafiya. Shehu Ibrahim ina baka, yake cewa ina baka shawara, faqaddir li barhi shauƙi. A nan wajen fa, Maulana, zaka yi masada a gwargwadon iko, ka kaddara gwargwadon tsananin shauƙinka, wal hubbu, da soyayya, kadarku, gwargwadon yadda kake son Annabi Muhammadu. Fatubki, sai kai kuka, bima tuzril muzuni bawakiya, zubar hawayen ka yi shi da adadin abin da zai walakantar da girgije na zubar ruwa. Kaga dai yadda girgije yake zubar da ruwa sha, to hawayen ka fi ƙarfin zubar ruwan girgije, saboda kana rauda wanda in ka zo faɗa an yi ne, ka zo aljanna, ka zo ko ina, ka zo inda ake faɗa a gama. Saboda haka sai ka sunkui da kanka, ka kaddara a cikin zuciyarka, ka ce: salamun ala raudil habibi wa hibbihi, aminci ya tabbata ga kabarin Annabi Muhammadu, aminci ya tabbata ga kabarin Annabi Muhammadu, aminci ya tabbata ga kabarin Annabi Muhammadu. Salamun ala raudil lazi kana thaniya, aminci ya tabbata ga wanda ya zamo na biyun Annabi Muhammadu.
Saka.
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Sayyidina Abubakar, aminci ya tabbata ga wanda ya zama na biyun Annabi Muhammadu, Sayyidina Abubakar. Sai ka ƙara juyowa ka miƙa sallama ga Sayyidina Umaru. Fahimta? Ka juyo ka ƙara miƙa sallallami ga ahlul baqi'i jami'ihim, ga baki ɗayansu. Ka miƙo ka miƙa gaisuwa ga kabarin Sayyidina Ali, duk da shi nashi baya nan. Fahimtu? Baya nan. Na manzan Allah ne da Sayyidina Abubakar da wane ne da Sayyidina Umar. Ka gaida mutanen Baqi'a, ka gaida arkanul khilafati, Sayyidina Usmani kenan. Sa'annan ka dawo ka ce salamun ala zaujil batuli wa zaujihi, aminci ya tabbata ga mijin Batula Fadimatu Zahara, aminci ya tabbata ga sayyidina, ga ita ma Sayyida Fadima ɗin. Sa'annan ka dawo, Shehu Ibrahim yake cewa idan ka dawo sai kai tawassuli, kai tawassuli, ka kankantar da kanka, ka roƙa, wallahi Allah ya yi. Ka roƙa, Allah ya gama. Kar ka ce wai ka tsaya kana raɗe raɗe, ka yi tawassuli. Duk wanda ɗan uwa ya ce kar ka yi tawassuli a raudan manzon Allah, ya ƙware ka, ya cuce ka. Ka yi tawassuli, Allah ya karɓa. Tawassuli gaskiya ne. Ayoyin tawassuli ga sunan kace-kace, sai dai in kai makafo ne sai ka ce baka gani ba. Ba za mu tuna da kissan wancan balaraben ƙauyen ba wanda Muhammadu bin Harbin Hilali ya kawo a cikin, yake kawo kissar, yake cewa da kaltul Madina fa ataitu qabra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa jaa arabiyun fazarahu wa qala: ya khairar rusul, inna Allaha azza wa jalla anzala alayka kitaban sadiqan فقال فيه: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. يا رسول الله، وإني جئتك مستغفرا إلى ربك من ذنوبي ومستشفئا بك. وبكى وأنشد وأنشد، ya raira waƙa.